Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Mallorca a gasar cin kofin Spanish Super Cup a daidai wannan lokaci. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca kuma ta bi sahun Barcelona wajen shiga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya. Tabbas dole mu dubi wannan kara, mu dubi rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka taka a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Mallorca afuwa. Daga nan ko sai mu dangana bayanai da muke ɗauke da su daga bakin mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup. Za mu shiga sansanin Barcelona ƙwarai da gaske, mu ji shirye-shiryenta tun da gashi ta tabbatar a hukumance an yi rajista wa ɗan wasa Pau Victor tare da Dani Olmo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu yi waiwaye a dan tafiya dangane da wannan bayani a cikin sansanin Barcelona da ma rahotanni da suke alakanta ƙungiyar a daidai wannan lokaci da sallamar da ɗaya daga cikin 'yan wasanta, wato ɗan wasa na baya Ronald Araujo kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, tunda bisa ga dukkan alamu makomar wannan ɗan wasa a halin yanzu babu tabbas a kanta a cikin sansanin Barcelona. Shi yasa ƙungiyar take yunkuri na ganin cewar ta san yadda za ta yi da wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa na watan Janairu. Za mu dubi waɗannan bayanai kan ɗan wasa Ronald Araujo a daidai wannan gabar. Kafin ko mu dangana sansanin jerin ƙungiya a ƙasar Ingila, Manchester United, rahotanni a kasuwar musanyar 'yan wasa da yunkuri da ƙungiyar take a daidai wannan lokaci tare da abokiyar hamayyarta Manchester City na ganin sun katse ko mahukunta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ganin sun kawo wani sabon doka. Shin wani doka ne wannan? Idan muka dangana ƙasar Ingila cikin jerin ƙungiyoyin guda biyu, Manchester United da Manchester City, wanda ita ma City ana alakanta ta da jerin 'yan wasa Umar Marmoush, Abdulkadir Khusanov, duka ƙungiyar ta Manchester City tana zorce su. Duk dai in mun dangana wannan ɓangare zaka ji bayanai a daidai wannan lokaci a cikin sansanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, musamman wannan doka da suke yunkuri na ganin cewar ba a sanya ta ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, saboda akwai bayanan sirri da suke ƙoƙarin fitowa a halin yanzu daga cikin sansanin ƙungiyar, musamman daga kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasan da ta gabata zuwa kuma yanzu wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Za mu dubi waɗannan bayanai dangane da Mikel Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sansanin Chelsea ma akwai bayanai, rahotanni da suke alakanta ƙungiyar ta Chelsea tare da ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Tabbas jerin ƙungiyoyi Chelsea, PSG, Manchester United duka suna zawarcin wannan ɗan wasa, kuma akwai labari ƙwarai da gaske kan lamarin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Za mu shiga sansanin wato Liverpool ba domin ganin cewa mun kama maka bayani, musamman furcin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Liverpool bayan ƙungiyar ta dawo a makarar birnin Liverpool kuma bata yi atisaye ba a ranar wato Alhamis ɗin da ta gabata a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasa da za su murza a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai sansanin duka waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah idan ka kasance tare da ni. Za mu shiga cikin su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware bayanai ga baki ɗaya, mun kuma duba na tsanaki tare da sanar maka da dukkan abin da yake faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Tunda abin da shafin Kurra ya ƙware kenan a daidai wannan lokaci a halin yanzu, kuma shine abin da ma wanda yake gabatar da waɗannan bayanai Nazir Jarmaji ya ƙware a kai a daidai wannan gabar. Za mu tsunduma ne kai tsaye karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, amma kafin sannan akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗan gata wanda tabbas sakonsa ya shigo na ƙwallo da ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zira a wannan wasa, wanda shine buɗe zira ƙwallaye ƙwarai da gaske a wannan karawa da Real Madrid ta samu nasarar doke Mallorca har da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata. Bayan Real Madrid ta taka wani gamsasshen rawa ba ne gaskiya a wannan karawa. Wannan ba Madrid ɗin da na gani a karawa da Sevilla ba ne. Wannan ba Madrid ɗin da ta mai da martani ba ne bayan jan katin da aka ba Vinicius Junior a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Wannan wata Madrid ne gabaki ɗaya, amma na musu uzuri. Akwai dogon tafiya daga ƙasar Spaniya zuwa ƙasar Saudi Arabia ƙwarai da gaske. Bayan nan ga zafi da yake ƙasa, wanda shine abin da yasa dan wasa Jude Bellingham ƙwarai da gaske shi da Federico Valverde suka samu rauni, ba mummunan rauni ba ne.
Ku kwantar da hankalinku. Na ga Saje Fulka ma yana ƙoƙarin buga hankalinsa kan wannan bayani. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar gajiya ne kawai da kuma zafin shi ne abin da ya haɗu ya saka 'yan wasan guda biyu aka wato karkare wannan wasa. Ɗaya daga cikin su Federico Valverde an sauya shi, Jude Bellingham kuma ya ɗingisa ne ya karkare wannan wasa gaba kiɗa. Idan dai ka kalli wasan ka san haka bayanin yake. To duk 'yan wasan za su murmure, har ma Aurelien Tchouameni shi da kansa ya tabbatar da cewa ya fita daga cikin wannan wasa ne saboda likitoci ne suka gaya masa rufin asirinsa kawai shine fita a wannan wasa ya fi kwanciyar hankali wa kowa. Shi yasa aka janye shi kuma aka sako ɗan wasa Raul Asensio, wanda tabbas ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid a wannan wasa. Tun a farin farkon wannan wasa na ga Madrid ta fara wasan da wuta akan ta ƙwarai da gaske. Na ɗauka za su zo ne kawai cikin kwanciyar hankali su take wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a wuce wajen. Amma kuma ana tafi a hankali a hankali Mallorca ta shigo cikin wannan wasa. Madrid ta ci gaba da samun damammaki, amma sun dage su ɗin ma sun ci gaba da tare gidansu kamar da muka gani a farkon kakar wasa ta bana. Karawan da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi. Mai horaswan ya rubuta takardunsa ne bisa abin da ya gani a wannan wasa. Amma fa akwai sauyi tsakanin wancan Madrid ɗin da wannan Real Madrid ɗin da ta tunkari ƙungiyar ta Mallorca ƙwarai da gaske, wanda wannan sauyi ya kasance shine abin da ya bambance wannan karawa. Kuma kamar yadda Carlo Ancelotti ya faɗa, yanzu haka Vinicius Junior, Kylian Mbappe da wa ɗan wasa wato Rodrigo sun samu mu'amala mai kyau a filin wasa, suna haɗa haɗa kansu a daidai lokacin da ya dace, suna tallafawa Real Madrid tana samun nasarori a wasanni. Kuma abin da ya faru kenan a wannan karawa. Da Vinicius Junior bai ɗaga hankalinsa ya je suna ta wani wasan banza shi da wannan mafiyo ɗin ba, da an wuce wajen. Ana cikin buga wasan ba, ko ce kafin wannan kara muna magana da Yahaya Muhammad na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda shine ɗan gani kashedin Vinicius Junior. Muna cikin magana fa yana ta kare Vini, ina cewa ba haka ba, yana ta kare Vini, sai na ga shi ma ya koma zagi Vini. Nace subhanallahi, lissafi ya kwaɓe kenan. Nace ni gaskiya na ruɗe, muna magana akan wani abu yanzu mun koma wani abu. Ya fara zage-zage, dama Mafiyo dan bezo kuma Vinicius ya biye shi sun yi ta yin abu kaza. Nace masa to ya za a yi, Vinicius ɗin naku kenan. Kuma bayani na gaskiya shine Vinicius yanzu ya kasance kamar wani mutum ne, kamar yaro ne, iyayensa su goyi bayan sa shiga gari ya ta tasa, kuma suna ci gaba da goyon bayansa, ba wanda yake yi masa fada, sai dai a ƙyale shi abin da yake so. Shine matakin da Madrid take a halin yanzu da ɗan wasa Vinicius Junior tsakani da Allah. Har yanzu ba wani ɗan Real Madrid wanda muka yi magana da shi baki da baki yake min yana goyon bayan abin da Vinicius Junior yake, sai dai 'yan comments. Dama kuma ka san 'yan comment ana aka bar su, sai dai su dai sai dai su yi hayaniyar su a nan, shikenan an wuce wajen. Kwarai ku da gaske, sai dai mu ga wanda za mu gani, mu ɗauki wanda za mu gani, sauran mu bari. Amma a nan ɗin ma na ga maka da yawa daga cikin magoya, na ga wani mutum ɗaya ne kaɗai na gani ko su biyu ne na gani kaɗai suke goyon bayan abin da Vinicius Junior yake a daidai wannan lokaci. Da yaron nan zai daina hayaniya na minti ɗaya irin wanda yake, na gaya maka da ba Ballon d'Or ba, in akwai abin da ya fi Ballon d'Or sai an ɗauka an ba Vinicius Junior. Kaga wannan kara ma sun je sun yawo, akwai yanzu kowa riga da ya gane abin da za ka yi kawai shine ka fusata shi, kamar da nake gaya maka abin da ya faru da Lamine Yamal a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Ka fusata shi, kana fusata shi shikenan ka gama da shi, ba wani abu da zai iya yi kuma duk an riga an gama da shi a wannan wasa. Duk da wannan wasan ya yi ta yunkuri na ganin ya sa abubuwa sun faru, kuma a mintuna 45 na biyu a kowane lokaci da ya ɗauki ƙwallo ana duka ana sara ya ci gaba da tafiya, ya je kai wannan ƙwallo har Madrid ta samu bugun kusurwa, bugun kwana, ya tafi yana ciwo magoya baya su tashi. Haka ake ƙwallo. Da a ce zai ci gaba da yin haka ya daina kula kowa, na ga maka Vinicius Junior babu abin da ba zai ci ba a duniyar ƙwallo, kuma ba wanda zai tsaya na ɓata lokaci a kansa ma yana hayaniya, saboda dama an san ya iya, yana da fasfo ɗinsa na ƙasar Brazil a kansa a daidai wannan lokaci. Amma fa tawagar 'yan wasan bayan Real Madrid masu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan kara, har ma tsakiyar filin. Duk da wasan ta ɗauki ɗumi sai da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, wanda a nan ne Madrid ta matsa lamba ƙwarai da gaske, dan ta sani rashin ƙwallo a raga zai kai ga wannan wasa a shiga matakin wato ƙarin lokaci a extra time a turance, kafin kuma a dangana bugun da kai sai mai tsaron gida idan babu ƙungiyar da ta zira ƙwallo. Jude Bellingham ɗan wasa ne wanda ya kasance ɗan wasan da ke ceton Real Madrid a irin waɗannan lokutan. Shi yasa nake ce maka shi an haife shi ne kawai saboda ya buga Real Madrid ƙwallo, dan shi kan a haɗe suke dama daga zaran zuwansa lokacin da ya fito ƙwallo ma da Real Madrid ta fi kai tsaye da abu masa, saboda irin waɗannan ƙwalla masu muhimmanci a Real Madrid ake cin su a lokutan da ake buƙata. Shi yasa zaka ji suna ce masa clutch. Yau ka san a mota akwai totur, akwai burki, akwai kuma clutch. Kwarai ku da gaske. To dan wasa Jude Bellingham kenan a daidai wannan lokaci, lokuta masu muhimmanci ke fitowa yake taka rawar gani wa Real Madrid.
Wasanninsa guda 9 da suka gabata ya zira ƙwallo 8 ko ƙwallo 7 ne ce da tallafi guda 3. Kaga waɗannan lambobi ne na musamman wanda kowane ɗan wasa ne idan ka gani na ɗauke da su dole ne ka jinjina masa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ƙwallo 7 a wasanni 9 da tallafi guda 3 ba ƙaramin abu ba ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ko shakka babu a daidai wannan gabar. Amma kuma ba abun mamaki ba ne. Ɗan wasa Jude Bellingham ya riga da ya saba. Wannan harkansa ne, ba yau ya fara ba, ba jiya ya fara ba, kuma ba gobe zai daina ba. In daina nan a cikin Real Madrid tabbas zai ci gaba da nuna nagartarsa kuma zai ci ƙwallo ya je daga hannunsa ya buɗe ko shakka babu. Abin da yake ci gaba da yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kenan, yana nuna iyawansa, yana nuna nagarta. Babu hayaniya, a ajiye ƙwallo kawai a buga ta. In aka buga shi yana da tabbacin zai ceci ƙungiyarsa, zai ba ta sakamako. Kuma abin da aka siyo shi kenan a cikin sassanin Real Madrid ƙwarai da gaske. A farkon kakan wasa shi ma yana cikin mutane da suka gwagwarmaya ko shakka babu, amma yanzu duk ya manta da wannan. Saboda me? Lokaci yayi da zai inganta rawar da yake takawa ya kawo sakamakon ƙungiyarsa, kuma ya inganta wannan rawa, yanzu yana kawo sakamako cikin kwanciyar hankali. Jude Bellingham yana taka rawa a daidai lokacin da tawagar Real Madrid ita ba take taka rawa, take tsira da mutuncinta a wasannin da take fafata ƙwarai da gaske. Idan ka dubi lissafin zaka ga haka yake. A wannan wasa ma ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Bayan nan Kylian Mbappe shi ma dan haɗa gabas da yammansa, kudu da arewa. Yawa ya so ya kwato mana data a cikin asusun mai kwai, ina ga maka abin bai ba. Dan wasan baya je saka ƙwallo kawai je ci gidansa, akan ya bar Kylian Mbappe ya ji tsabaragen bakin ciki ya je ci gidansa. To aka shiga gaba da ci 2-0 tun a nan ni na san wasa ta riga da ta kare. Amma ta ya za a buga wasa Rodrigo bai sha ƙwallo ba tsakani da Allah dai? Haba mala. Lucas Vazquez ba yanzu ya samo takalmansa na bala'in da yake shekarun da suka gabata lokacin da Ronaldo kenan. Kai tun karawarsu da Sevilla nan na ga shi ma ya dawo da yajinsa. Dan karawarsu da Valencia ma ya iya ƙoƙarin sa ƙwarai da gaske, amma kuma bai saro irin wannan ƙwallon ban na ga maka. Wannan ƙwallon irin ƙwallon da ɗan wasan gaba yake mafarkin ya same ta kenan. Idan ka shafo masa irin wannan ƙwallo ina ga maka in ya tashi in ya je sai ya rungume ka. Kuma abin da ya faru kenan ma. Da ya tafi sai da ya je samu ɗan wasan ya rungume shi ƙwarai da gaske, saboda wannan ƙwallon ta yi siga ina ga maka. Ya barbaɗa mata yaji kuma ta yi yaji ta shiga kuma ya zira ta a raga ta hanyar da ya dace. Yaron coach kenan. Ba a san da mai horosa ya bashi duk wani doka da Carlo Ancelotti ya ba Rodrigo shine abin da yake a filin wasa ƙwarai da gaske. Dole ne dan wasa Karim Benzema ya gamsu da wannan ƙwallo tunda yana cikin wannan filin wasa a daidai lokacin da Real Madrid din ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Kuma tabbas dan wasa ne shi wanda tsoho ne na Real Madrid, ya taka rawa irin waɗannan gasanni ya kuma lashe mata irin waɗannan kofuna ko shakka babu. Bayan an tashi a wasan ya kai ziyara ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Real Madrid, ya je duk an tattauna da shi kuma ya kalli wannan wasa. Kaga da ake buga wasan ana nuno shi filin wasan, kowa ɗauki ihu da kururuwa da ake yi na yaba masa saboda ya sun ji daɗi na ganin sa a cikin wannan filin wasa. Ai dama a Saudi Arabia yake kuma ana yake buga wasa. In ka ji ana ƙwararren ta wasa da Real Madrid ta buga, to wannan wasa kenan. Ƙwarewa kawai ta nuna ƙwarai da gaske a cikin wannan kara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Duk da 'yan wasan da Ancelotti ya shigo da su cikin wannan kara, Brahim Diaz, Dani Ceballos, haɗa balance na duk sun shigo sun taimaka wa Real Madrid wajen ganin cewa ta inganta rawar da ta taka a wannan karawa. Dan gaskiya sun ɗan yi gwagwarmaya a cikin wasan, amma kuma ranar Lahadi babu maganan gwagwarmaya ƙwarai da gaske, karawa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona yake bakin layi. Carlo Ancelotti ya sani, tawagar 'yan wasan Real Madrid sun sani, kuma ƙwarai da gaske za su fita ɗaukan fansa ne kamar yadda shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shafin Kurra Buhari Lawan ya zo jaddada. Sun shirya ƙwarai da gaske, har ya lashe takobin cewar ya kamata a faifan bidiyo magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona a tafka muhawara. Nace masa kar damu, zan kashe lokaci insha Allah. A ranar Juma'an nan za a haɗa kan komai, ranar Asabar kuma a wallafa wannan faifan bidiyo domin ganin cewar mun ji muhawarar da za a tafka tsakanin ɓangarorin guda biyu a daidai wannan lokaci. Don wannan wasa ne na musamman ƙwarai da gaske, kuma wasa ne wanda za a yi ba ta kashi a cikinsa tare da yin kare jini biri jini insha Allah. Kafin mu tsallake wannan kara, dole ne mu jinjina wa ɗan wasa Raul Asensio na Real Madrid. Ni ba ma rawan da ya taka ne a filin wasan ya burge ni ba, ka san me ya burge ni? Wallahi da aka tashi da je irin su ne kamata Vinicius ya dinga bari da su wannan Maffeo. In yana ji da hauka ga yaro na ɗanyi shakaf irinsa a ƙyale su. Yawwa, in aka wani abu ya faru wannan in ya je doki wani ma ba za a riƙe wansa a wasan gaba ba. Dan mun sani dama ko yana nan ko baya nan Aurelien Tchouameni ne zai buga. Irin wannan marasa kunyan ka haka Ramos yake ai. Haba, ka haɗa shi da su kai ka ce kaga wancan yari na ne. Shikenan sai ka rabu da su. Shi ya san yadda zai je tsokalo shi, yana takalarsa shi ma sai ya taka shi kenan.
In ya mare shi ma magana ya riga ya ƙare, ba abin da zai faru wasan gaba in ya rasa ba duk bata ɓaci ba. Lissafi ne mai kyau. Yawa shi ke kaga suka yi ta muhawarar su, hankalin kowa a kwance, babu wanda ya damu. Kuma kamar yadda Tchouameni ya faɗa ne, yake wannan mafiyan duk lokacin da Madrid ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca shine yake tada husuma ko da yaushe, ba wani abu yake buƙata ba illa a mai da hankali a kansa. Kuma haka bayani yake na amfani da Vinicius ne kawai na tallata kansa a duniya shikenan. To wannan kara ba ma akan Vini ya tsaya ba, ya je har da su Raul Asensio wanda ya ci zarafin 'yan wasan ƙungiyar shi ma ta wato Mallorca, ya rufe wannan ɓangaren hannun dama. Ina ga maka, in aka wuce Lucas Vazquez sai ka gan shi kawai a wurin, kuma yana kwanta ƙwallo ke bi. Sergio Ramos dole shi ma ya ji daɗi in ma yana wannan filin wasa ya gamsu da ruwar da wannan ɗan wasa ta kakure da gaske a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti ya gana da manema labarai kamar yadda aka saba duk bayan kowane wasa. Saboda tabbas bayan wannan karawa ya bayyana cewar ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da na Mallorca fafatawa da aka yi, ɗan takaitaccen yaƙin da aka yi, tabbas bai kamata a ci an yi shi ba saboda ba shi da amfani bayan karkare wannan wasa. Ancelotti ya bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid bata nuna iyakar iyawanta a cikin wannan wasa ba, amma dai ya bayyana cewar ƙwarai da gaske Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca sun taka wasa mai kyau. Carlo Ancelotti ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta inganta ne a kwanakin baya bayan nan saboda rawar da Vini, Mbappe da Jude suke takawa kamar yadda na faɗa, kuma ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci sun inganta kansu tare da samun mu'amala mai kyau a cikin filin wasa. Ancelotti ya bayyana cewar Real Madrid tana dab da kaiwa matakinta da ya dace, matakin taka rawa, tun daga shi yanzu ta samu sakamako a jerin wasannin da ya kamata ce ta samu, kuma tana da aniyar ci gaba da zama akan wannan mataki, inda ya bayyana cewa abubuwa suna tafiya akan matakin da ya dace a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya ce tawagar 'yan wasansa na baya sun taka rawa, kuma ya bayyana cewa za su shirya wa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta irin wannan hanya, su tare gida su kuma zira ƙwallo kamar yadda mai horoson ya faɗa. Ya ce ƙwarai da gaske karawa da Barcelona wasa ne mai matuƙar tsauri, don haka ba wanda isa ci ga abin da zai faru a cikin wasan, inda ya bayyana cewa a gasar cin kofin Spanish Super Cup Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ci 4-0 a farkon shekarar da ta gabata, kuma bayan nan Barcelona ta je filin wasa na Santiago Bernabeu ta zira ƙwallaye huɗu ita ma a ragan ƙungiyar ta Real Madrid. Ya ce dole Madrid ta inganta wannan lamari, kuma dole ne su yi yunkuri na ganin cewar sun taka rawa a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, sun nuna bambanci na cewar sun inganta kuma sun samu nagarta tare da ci gaba daga wannan lokaci na ƙarshe da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zuwa yanzu. Tabbas Madrid ta inganta, tabbas ba wannan tawaga ne na Real Madrid da muka gani a wancan kara ba za ta fafata wannan kara. Bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai mu tsallake wannan sansani na Real Madrid mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a sauran jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar ka.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya buƙatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, Tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah. A wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Al Nassr, tunda muna duba jerin wasanni ne da aka fafata ƙwarai da gaske. Na san za mu yaki da mutane. Za su ce bana maganin gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia, musamman Abdullahi na Bala Special Suya, sai dai Cristiano Ronaldo. To ai dama babba babba ne in ban da abin ku ba. An ga muku ban da Ronaldo za mu yi maganin gasar cin kofin league na ƙasar Saudi. A maganar gaskiya, maganar gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ni kun sani ina faɗan gaskiya akan kore. Yawa Ronaldo ne shine kuma shi kaɗansa ne, ba wani sarki sai shi. Yawa a wannan gasa dai duk gasar, tun da gashi Neymar ma da kansa yanzu ya zo ya ce ya yarda da kalaman da Ronaldo yi na cewar gasar cin kofin Saudi Arabia ya fi gasar cin kofin League na ƙasar Faransa, wato gasar cin kofin Ligan kenan. Ba shi idan ka ji da kai nake ƙwarai ko da gaske. To bayani da gaskiya a wannan mataki shine Cristiano Ronaldo ya taɓa zare. Wannan shine shekara na nawa da Cristiano Ronaldo ke taɓa zare a tarihinsa na murza leda, shekara na 23. Ya fara taka leda a shekara ta 2002. Tun wannan lokaci Ronaldo yake zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi kowane shekara har yanzu shekara ta 2025. Ana maganar shekara 23 kenan a tarihin Cristiano Ronaldo da ya shafe yana murza leda jerin ƙungiyoyi daban-daban. Real Madrid, Manchester United, Sporting Lisbon karan kanta da ma Juventus duka ya taka musu wasa. Yanzu ga Al Nassr duk yana kuma taɓa musu zare a duk shekarun da ya tsinci kansa yana murza leda. Ronaldo bai ɓata lokaci ba, mintuna 42 kacal ta ɗauke shi ya samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan kuma ya taɓa zare a wannan kara da Al Nassr ta samu nasara har da ci 3-1. Yanzu dai jimilla Cristiano Ronaldo kamar da ka sani ya karkare shekara ta 2023 ko in ce 2024 da ƙwallo 43, ya karkare 2023 da ƙwallo 54. Tunda yanzu in kai jimillar lissafin duka waɗannan shekaru yana da ƙwallaye 917. Shi yasa nace maka babba babba ne. Yawwa babba babba ne. Wasu yan haɗa lissafin ƙungiyar ne gabaki ɗaya za samu ƙwallo 917, amma Ronaldo shi kaɗai ke da ƙwallo 917 a tarihinsa na murza leda. Na gaba yayi gaba, na baya kuma sai labari. Ba za mu ɓata lokaci akan Ronaldo ba ko na minti guda. Ajiye shi za mu yi shi ma a gefe tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Newcastle United. Dan tun wancan lokaci ne ake ta bayani dangane da Arsenal da kuma mai horaswa Mikel Arteta. Mamakale a cikin ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, tunda a faifan bidiyon da ya gabata mun zo Arsenal ɗin lokacin sallah sai muka karkare kawai gaba kiɗa muka tafi sallah cikin kwanciyar hankali. To a wannan lokaci akwai isasshen lokaci ƙwarai da gaske, kuma za mu tsunduma cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu kawo maka bayanai, tunda akwai sabbin bayanai da suka fito bayan nan ɗin ma a daidai wannan gabar. A cikin sansanin Arsenal, bayanai da suka fito daga wata majiya sun bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya shiga wannan kakan wasan a mataki mai ƙarfi a cikin sassanin Arsenal. Mataki na farko shine wannan kontragi da ya sabunta na shekaru 3 a cikin sassanin ƙungiyar ya sa shi a mataki mai ƙarfi a cikin sassanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a cewar wannan majiya mai tushe da ke cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewar dai a daidai wannan lokaci ba a taɓa samun mai horaswa a tarihin Arsenal da ya taɓa shiga kaka irin wannan mataki mai ƙarfi ba, inda bayanan suka nuna cewa yana ɗaya daga cikin dalilai wannan kontragi da Arteta ya sanya hannu akai da ya tilasta wa Edu ajiye aikinsa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, saboda bai ji daɗin wannan sabon kontragi da aka gaya masa aka ba ɗan mai horaswa Mikel Arteta ba, inda ya bayyana cewar hakan ya ƙara wa Arteta ƙarfi da kuma izza a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Shi kuma abin da baya so kenan, saboda shi kaɗai san me yake gani dangane da wannan mai horaswa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shi yake aiki tare da shi, shi ne zai gaya mana abin da yake gani, kuma duk abin da ya faɗa dole ne mu yarda da shi, saboda shi ne suke tare a koda yaushe. Magana ta gaskiya, shi ya san wani irin mutum yake tafiyarwa a cikin wannan sansani na Arsenal. Kuma yanzu dai gashi ƙorafe-ƙorafen kullun ƙaruwa suke.
Na ga bayani da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan Arsenal ne, ina ga Emmanuel Petit ne, yake an ma shiga kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata, Arsenal tana buƙatar 'yan wasa guda huɗu ne. Tana buƙatar ɗan wasan da zai buga gurbin lamba 3, tana buƙatar ɗan wasan tsakiya mai nagarta wanda zai buga gurbin lamba 10, da kuma ɗan wasan gefe wanda zai mai gurbin Gabriel Martinelli a cikin sansanin ƙungiyar, da kuma lamba 9 gabaki ɗaya a bayanin wannan tsohon ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Wanda na dubi bayanan nasa na gane cewa eh haka ne abin, an inganta wasu gurabe saboda an ci fano Riccardo Calafiori ya cike gurbin lamba 3 ƙwarai da gaske. Ga Myles Lewis-Skelly wanda shi ma ya zo yana tallafa a wannan gurbi a daidai wannan lokaci. Arsenal ta sayi Mikel Merino a tsakiyar fili, yana iya ƙoƙarin sa, har yanzu lokaci ne da yake samu shi ma na ganin ya samu kafansa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, ya kama taka rawa ta hanyar da ya dace. Gabriel Martinelli ne ba a samu wanda zai buga wannan gurbi nasa ba, saboda daga shi har Leandro Trossard din in ni ne a cikin kwandon shara zan jefa sun ƙara gaba. Maganar ta gaskiya, a tawagar 'yan wasan gaban Arsenal gabaki ɗaya yanzu in ka ajiye musu duka in zaba Allah in na ɗauki Bukayo Saka zan ce sauran ka tafi da suna baka. Ba zan mai musu ba, ko ina zare Saka zan ce sauran duk ka je da suna baka. Saboda ina neman lashe gasar ajin Premier ba zan ci Premier da Kai Havertz ba, maganar gaskiya. Yana ƙoƙari yana ba da abubuwa da yawa wa Arsenal, amma kana buƙatar masanin raga wanda a duniya zaka iya samun mutane da yawa wanda za su iya maka abin da Kai Havertz yake, kuma ka samu wanda zai zira maka ƙwallo kuma zai iya duka irin waɗannan abubuwan. Ai ƙwallon kafan zamani ne. Yanzu Isa ɗin nan me ba zai maka ba, yana da tsayin Kai Havertz ɗin, ya iya ƙwallon da Kai Havertz ɗin ya iya, kuma gashi masanin raga ne wanda ya fi Havertz sanin zare. Duk mun yarda da haka. To shi ne bayanin. Ka je ka samu ɗan ƙwallo masu nagarta wanda za su iya buga maka wannan gurbi shikenan. Jesus kan ma bana tashi, ba ma ruwana da shi, wa yake mata wani Jesus ma dala da annabi. Na ga maka yanzu in na zare saka shikenan, na riga na gama da wannan togar ɗan wasan gaban gabaki ɗaya. To ta ina zaka iya cin Premier a haka Mikel Arteta, maganan gaskiya. Tsakiyar fili da sauƙi sosai. Partey ya taka rawa a wannan kakar, yana kan taka rawa. Mikel Merino ma yanzu yana ƙoƙarin samun kafafuwansa ne, yana ƙoƙari na ganin ya farfado ya taka rawa ƙungiyar ta Arsenal. Jorginho ma jan wuya ne a koda yaushe ka sani. Odegaard kuma raunin da ya samu ma ya tafi, shine tafiyar su mago shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Barista, har yanzu ba mu san ina yake ba. Shi kan shi ke ya tafi. Su Kabiru direban trailer da suke ƙoƙari na ganin cewa an ci gaba da tafiya. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf shi ma ana takawa tare da shi ƙwarai da gaske, duk da abubuwan da wani lokaci ba sa daɗi. Su jika shehu duk suna nan. Isa mai faci ma dai haka shi kenan ya tafi. Mudassir Muktar ya tura min wani dogon jawabi, ni kuma lokacin ina kallon ƙwallo Allah bai na zauna na ji ba wallahi har yanzu. Na ga jawabinsa kusan minti 6 yayi shi kaɗai, na ce na shuka uku. Mudassir Muktar na taɓa masa inda yake masa ƙaiƙayi, ni fa na tsokalo shi kuma fa. Ni na tsokalo shi, nace na tsokalo abin da ya fi ƙarfi na kuwa. To shi ne bayanin a cikin sansanin Arsenal. Kuma gashi yanzu bayanan da suke fitowa sun bayyana cewa Arsenal din ma karan kanta tukuna bata isa ta kashe fan miliyan 100 akan kowane dan wasa ba, tunda ka san kusan kuɗin iza kenan. Kuma in kana buƙatar dan wasan da zai buga maka gurbin lamba 9 yanzu mai nagarta, dole ne sai ka biya irin wannan kuɗi. Ka sai dan wasa mai nagarta kafin ka samu nagarta, ka kuma samu dan wasan da zai iya taimaka maka ka lashe gasar ajin Premier. To an ce Arsenal yanzu in har za ta iya kashe kuɗi fan miliyan 100, dole ne sai ta ce fanar da 'yan wasa, ta zama ƙungiyar da za ta fita ta yi aiki tukuru domin ganin cewa ta samu waɗannan kuɗaɗe a guri guda. Shine abin da rahotanni suka ce, musamman la'akari da cewar ba a daɗe ba, wata 18 ne kacal tsakaninta da cefano Declan Rice daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, da kuma yanzu da take yunkuri na ganin ta samu wani ɗan wasa mai nagarta, ta masa ta yin kontragi mai romo a wannan gurbi na lamba 9 ya kare mata mutunci. Za mu jira mu gani kawai, shine abin da za mu ce. Kwarai kwa da gaske, mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine, wataƙila waɗannan sabbin magunguna da suka kawo na shekara ta 2025 ɗin ma Arsenal tana buƙatar su gaskiya. Bari mu je, in kun ji magungunan sun buga kawai sai ku dangana ku saya cikin kwanciyar hankali a daidai wannan lokaci. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. ‘Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin.
Duniya mutane suna gwagwarmaya da shi, amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganar basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirib. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da idan Allah ya taimaki ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan, magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi layin yan Soso Ama Plaza domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma zaka ila libers akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu dangana sansanin Chelsea a halin yanzu, saboda ba tabbas a Chelsea ma akwai bayanai a daidai wannan lokaci, inda daga nan ne za mu faro mu gangara sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, daga nan ko za mu dangara sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duka domin ganin cewa mun kama maka rahotanni da bayanai da suke fitowa musamman a kasuwar musanyar ɗan wasa a daidai wannan lokaci kan waɗannan jerin ƙungiyoyi a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewa tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke zawarcin ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Liverpool ma an bayyana cewa tana da aniyan ɗaukar ɗan wasan, ga kuma PSG wanda a halin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta ma sha gaban kowa a babutukar da ake na ganin an ɗauki ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ƙungiyar ta PSG an bayyana cewa a halin yanzu Ta riga ta sha gaban kowa, amma kuma ɗan wasan duk da haka ƙofarsa a buɗe take na ganin ya dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana yunƙuri ne a wannan tattauna na ganin ta ma haɗa da wasu 'yan wasa domin a yi musanyar ba ni gishiri in baka manda, sai su haɗa da wasu 'yan kuɗaɗe domin mandan yayi zaƙi ya kuma yi daɗi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wato Napoli kai a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna ci gaba da tattaunawa da Napoli a halin yanzu, tun da ɗan wasa Kvaratskhelia yana ci gaba da matsin lamba, yana ci gaba da matsa lamba domin ganin cewa an sa hale masa daga ƙungiyar ta Napoli ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewa tattauna a halin yanzu ta ta'allaka ne akan euro miliyan 90, yawa euro miliyan 80 kai afuwa. Euro miliyan 80 shine abin da ake tattauna akai a daidai wannan lokaci tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kuɗin fansa da za su biya domin ɗaukan wannan ɗan wasa da kuma jimilla gabaki da duk wani abu da ya shafi maganar kuɗi da za a biya domin a ɗauki ɗan wasa Kvaratskhelia daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli zuwa PSG. Bayanan su nuna cewa an samu ci gaba mai kyau saboda tattaunawa ta yi nisan da an ma kulle yarjejeniya ne a halin yanzu tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma ɗan wasa Kvaratskhelia akan kuɗaɗe da za a biya shi na albashi. To, bayanan sun nuna a daidai wannan lokaci har Jorge Mendes an je an samu fitaccen wato jami'i kenan wanda yake yunkuri na ganin ya kammala cefanar da 'yan wasa ya kuma yarjejeniyoyi daban-daban domin ya taimaka ƙungiyoyi su cimma burukan da suka sanya a kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Ka san nawa ake biyan Kvaratskhelia a ƙarshen kowane mako? Shi sa ɗaukarsa zai sauƙi. An ce fan 30,000 ake biyan sa a ƙarshen kowane mako. Na ce to wannan me bambancin zama da Kobbie Mainoo? Siyo shi suka yi fa. Ko da yake sun siyo shi a yana ƙaramin yaron sa ne kuma daga ƙasar sa ta Georgia kawai suka ɗauko shi cikin kwanciyar hankali shi yasa. Amma yanzu irin wannan wanda suka iya ƙwallon kace zaka ɗauko shi ka isa ka bashi 30,000. Allah sai ya nemi 100 in ga maka. To ga dai shi 30,000 ne, kuma yanzu zaka ɗauke shi dama ba wani kuɗi da yawa za ka ƙara masa ba, iyakaci ka kashi 100 ne kawai shikenan. Yana ganin ka gama masa komai a duniyar Allah nan kuwa. To haka dai za a ci gaba da lallaba tun da gashi ƙungiyar ta PSG ta zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ta sha gaban wato ƙungiyoyi daban-daban irin su Manchester United da Liverpool wanda duka suke da aniyar ɗaukar ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Shine abin da bayanai suke tabbatarwa a halin yanzu. United din a nata ɓangaren an bayyana cewa ta tattauna saboda akwai tattaunawa na musamman da ya gudana tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda wannan tattaunawa ya yi ɗumi ƙwarai da gaske, kuma bayanan sun bayyana cewa ita ma United ɗin tana nazari ne domin ganin cewa an yi musanyar ba na gishiri in baka manda da ɗan wasan ta Marcus Rashford kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kagan suka ɗauke musu Marcus Rashford sun raba su da alaƙa kai su ma. Tunda su suke su rabu da Rashford ɗin irin yanzu yanzu nan su ma kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To gashi dai abin baya tafiya a matakin da United take buƙata, tunda PSG ta nuna kaurin da take da shi a aljihunta, ta fito da kuɗaɗe, tunda gashi tana yunkurin karkare yarjejeniya akan euro miliyan 80 ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da United take kallon Kvaratskhelia, Chelsea take kallon Kvaratskhelia, PSG ta sha gaban su gabaki ɗaya. United din ba a cikin gidanta tana yunkuri ne na ganin cewar ta inganta tare da ba da kontragi na dindindin wa Christopher Vivell. In baka manta ba, Christopher Vivell mutum ne wanda suka kawo shi a kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata domin ya zo ya musu aiki na musamman, ya taimaka musu su cefano 'yan wasa. To gashi yanzu bayanan sun tabbatar da cewa yunkuri ake na ajiye shi a cikin wannan sansani akan yarjejeniya da dindindin kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dama yaron su bara da ni ba, dama yaron su ne, yawa yaron su Wilcox ne, magana ta gaskiya yaron su ne dama. To kaga za su yadda yaron su ya tafi ne kuma ga aiki nan za a iya bashi, tun da gashi yanzu an sallami Dan Ashworth wanda shine ma ba su taɓa aiki tare da shi ba. Dan ka san Wilcox da shi da Berrada sun yi Manchester City. Ina ga Wilcox yayi Brighton, yayi Southampton, yayi Brighton, ya je City sai da Southampton, daga Southampton sai dangana Manchester United. Shi kuma Berrada dama a City yake duk wannan lokacin. Daga City ne kawai ɗauki jakarsa sai Manchester United. To dama sun san juna kuma ana tare, yawwa sun riga sun san juna kai tsaye. To shi yasa suke yunkuri na ganin cewa sun ajiye Christopher Vivell a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, ya ci gaba da taimaka musu domin ganin cewa sun inganta wannan tawaga tare da ci gaba da cefano 'yan wasan da za su inganta musu ƙungiya a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da suke ƙoƙari na ganin sun ajiye Christopher Vivell a cikin sansanin Manchester United, ƙungiyar ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta na gaba Amad Diallo ya sabunta kwantiraginsa zuwa shekara ta 2030 kamar da rahotanni suka tabbatar. Yaron bai ɓata lokaci ba.
Yana sabunta wannan contract, ya bayyana cewa ya yi alfahari da kansa da rawar da ya taka da kuma wannan nasara da ya cimma na sabunta contract tare da ci gaba da zama a cikin sansanin Manchester United. Ten Hag dai bai so ba, amma Allah ya bi shi. Tun da gashi burin ka kai ka ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ga contract shekaru 5 na ga maka an zuba sa ƙasa an ajiye wa ɗan wasan ya ci gaba da murza leda wa Manchester United. Ka san me? Nan da shekaru 2 in Amad Diallo ya ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki na rawar da yake takawa, za a sabunta masa wannan contract kuma dubu. Kai tsaye ma zan ga maka za a sabunta contract. Saboda zuwa shekara ta 2030 din ma yayi kaɗan. Shine abin da ke gani, duk da daga nan kan shekaru dama sun riga sun fara kama shi, amma nan da shekara 2 na gaya maka in Diallo ya ci gaba da taka rawa a wasanni manya-manya masu mahimmanci kamar su Liverpool da City nan, yana zura ƙwallo kuma yana taimaka a ƙananan wasannin ma wajen ganin cewa United ta samu nasarori a wasanni. Ruben Amorim zai ja su gefe ce kai yaron nan ku bashi contract yanzu yanzu, kuma za a bashi saboda yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Za mu jira mu ga lamarin Diallo da kuma Manchester United din yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kafin mu shiga sansanin City, bara mu raba kafa a daidai wannan lokaci, saboda dole ne mu shiga sansanin jerin kungiyoyi guda biyu, City da United, jumilla tashi guda, kafin kuma mu tsallaka mu tafi sansanin City ƙwarai da gaske. Bayanan da suke fitowa daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila sun tabbatar da cewa hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ita da kanta a halin yanzu take da shiri na musamman na ganin ta ba da ba'asi nata na musamman akan yunkurin da hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila take na ganin cewa an kawo wato wani doka wanda zai faɗi iyakacin kuɗin da jerin manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za su kashe daga kakan wasa mai kamawa, wanda an bayyana cewa wannan doka za a gwada ta ne na shekaru 4 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa a yunkurin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila na ganin ta taka birkin hukumar gasar ajin Premier, ta tuntuɓi jerin ƙungiyoyin birnin Manchester guda biyu, Manchester United da Manchester City, wanda dama tuntuni ba sa goyon bayan haka kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa wannan doka ba wata doka ba ne, illa iyaka za ta sanya me ake cewa ne ma takunkumi wa jerin manyan ƙungiyoyi na ganin cewar kuɗaɗen da za su kashe kuɗaɗe ne wanda ba isa su kashe wato kuɗi ya wuce sau 5 kamar irin kuɗin da aka ba ƙungiyar da ta ƙare a ƙarshen teburi a gasar ajin Premier akan kuɗaɗe da ta samu a talabijin na wasanninta da aka haskaka da kuma kuɗin kyauta da za ta samu akan kuɗaɗe da jerin manyan ƙungiyoyin za su kashe wajen cefano 'yan wasa, biyan albashinsu da kuma biyan kuɗaɗen jami'ansu da za su kawo. Na ce yau naka ikon Allah, mutum da kuɗinsa za a hana shi kashewa. To yanzu misali idan ƙungiya ta ƙare a matakin ƙarshen teburi sai ta samu fam miliyan 20, kaga fam miliyan 20 sau biyar fam miliyan 100 ne. Ƙungiyoyi duka manya-manyan nan ba za su kashe fiye da fam miliyan 100 ba kenan a kasuwa. Wallahi an koma gasar La Liga. Allah kar su yadda. Wallahi in suka yadda sun kashe gasar ka baki ɗaya. Ina ga Sajin Michael ne nake gani yana wannan bayanin, yana cewa in dai aka yadda da wannan bayanin wani da gaske an gama hallaka gasar ajin Premier. Ta zama ba gasa ba ne wanda za a fito a fafata ƙwarai da gaske a kuma samu jerin ƙungiyoyi wanda za su kashe kuɗi su taka tare da manyan ƙungiyoyi a duniya irin su Real Madrid, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Billahi shi da kansa ya faɗa. Wai za su gwada abin da shekaru 4 ne ma fa an ga maka. Amma kuma ana so jerin ƙungiyoyi ya zama da cewa kashi 2 cikin 3 sun amince da haka a gasar ajin Premier kafin a ɗauki wannan doka amfani da ita na aƙalla shekaru 4, sai kuma a zauna a tambaye su ya kun ɗanɗana kuɗin ku ko kuma a ci gaba. Yawwa, abin da za su kenan, ai ku kuka yadda kun kashe gasar kun ga muku. To duk da gaskiya gasar ajin Premier ana samun kuɗi sosai, ana samun kuɗi sosai. Shine kawai wannan kuɗaɗen shiga, kuɗaɗen menene gidan talabijin da kuɗin kyauta da za a bayar, ana ba da kuɗaɗe masu kauri. Amma shine da baka misali, in aka ba su fan miliyan 20 fa, ko aka ba da fan miliyan 30, ka san wasannin ma zaɓa suke, su za su zaɓi wanda za a haskaka. To in suka samu fan miliyan 20 ko fan miliyan 30 fa, duk dai in an yi jimilla in dai to suna kaiwa fan miliyan 100 ne shikenan, wanda mun san ba sa kaiwa. Jerin ƙungiyar da suke lashe gasar ajin Premier ma nawa ake ba su, duk irin wannan fan miliyan 110, 120 ne dama yi. To shikenan, wanda ta kare a ƙarshen teburi kuma ka san Allah kuɗin a ya gama wuta fan miliyan 50 ne. To fan miliyan 50 sau biyar, 250 kenan fa. To me aka kenan? Babu abin da aka yi, an tashi ne kawai an gagara tafiya kuma an faɗi.
Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, jerin ƙungiyoyi guda biyu manya a birnin Manchester wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila take ƙoƙarin amfani da su domin ganin cewa sun taimaka mata ba a wato kada a yi amfani da wannan doka da ake ƙoƙarin kawowa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester City a nata ɓangaren an bayyana cewa a daidai wannan lokaci tana gab da kammala cefano ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, Abdulkadir wato Khusanov. Bayanan da sun tabbatar da cewa tayin City da ya shiga na euro miliyan 50 shine abin da ya ba da dama wa ƙungiyar ta wato amince domin ganin cewa ta kammala tattaunawa. Ɗan wasan ya ɗauki jakarsa daga birnin wato Lens ɗin, ko in ce daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens a ƙasar Faransa, ya kuma dangana birnin Manchester, ya sanya hannu akan contract wa City. City za su karkuɗi dama fa mun sani. Yau ba gashi sun fara. Wannan Abdulkadir Khusanov ɗin in ya shigo, ka san waye zai biyo shi? Ɗaya daga cikin Umar Marmoush ne ko kuma Victor Reis ɗin nan. Saboda Umar Marmoush ɗin bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu abubuwa fa akalan tattaunawa ta sauya. Saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt ta koma fafutukar neman ganin City ta ba ta euro miliyan 80 ne kan wannan ɗan wasa. Inda City take ganin kuɗin da hankali zai ɗauka shine euro miliyan 50 zuwa 60. Bayan nan ba za su iya ƙara wani bayani ba kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Jami'in ko in ce mai horar da wannan ɗan wasa ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ya bayyana cewa a halin yanzu babu ƙungiyar da ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt kan wannan ɗan wasa. Kuma ya lashe takobin cewa Umar Marmoush in aka ci gaba da tafiya haka zai fara taka lida a kara wanda za su yi a ƙarshen makon nan a ranar Asabar mai zuwa. Haka rahotanni suka tabbatar. Amma kuma bayanai sun nuna cewa zuwa ƙarshen mako City za ta miƙa tayinta na farko kan wannan ɗan wasa, kuma ana sa ran cewa a mako mai zuwa Umar Marmoush zai dangana sansanin City ya kuma sanya hannu akan contracts a cewar wasu rahotanni da suka fito kan wannan ɗan wasa. Saboda wannan rahotanni ne ma daga ƙasar Jamus. Plettigoal shine mutumin da ya wallafa wannan bayani a shafinsa na X, kuma tabbas rahotanni da yake bayyana da kuma bayani kan kasuwar musanyar 'yan wasa da yawa daga cikinsu sun zo sun zamto ƙarshe, wato sun zamto gaskiya a ƙarshe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Victor shi ko ɗan wasa ne wanda City a halin yanzu take ganin fam miliyan 25 shine darajarsa a kasuwa a daidai wannan lokaci. Yawa, amma kuma inda rikita-rikitan yake shine City tana so ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin ƙarshen kakan wasa, Palmeiras tana so ta ajiye shi ya murza mata leda a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na jerin ƙungiyoyin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine abin da ƙungiyarsa take hari a halin yanzu. To shine ita kuma City so take zo yanzu yanzu, ba maganan ba da aransa, ba maganan saka shi a ƙaramar ƙungiya. Abin da suka sani guda ɗaya kawai shine ɗan wasan ya shiga tawagar farko ya kama murza wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin da City take so ta yi da shi kenan a halin yanzu, saboda suna ganin yaron ya shirya ya shiga cikin tawagar farko, dai sun gamsu da cewar ya shirya tunkaran jerin wasanni a wato babbar ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. Bayanai kenan a cikin sansanin City, Umar Marmoush, dan wasa Abdulkadir Khusanov da kuma wato dan wasa Victor Reis a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras. Za mu jira mu gani a cikin sansanin City yadda abubuwa za su kasance. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu karkare ƙasar Ingila a cikin sansanin Liverpool kafin mu kammala bayanan gaba kiɗa a cikin sansanin Barcelona. To, Liverpool dai an samu matsala. An ci su. Suka dangana birnin Liverpool, ya zama na cewar jirgi ba zai iya sauka a filin jirgin su ba. Saboda kankara ta zuba yayi yawa. Sai da ya dangana birnin Birmingham kafin ya sauka. Ya sauka a birnin Birmingham, suka shiga mota daga birnin Birmingham suka dangana birnin Merseyside. A ƙarshe abin ya kasance ba su isa birnin Merseyside ba sai a sanyin safiyar ranar Alhamis. Da suka isa a sanyin safiya shikenan mai horaswa ya ce an riga an karkare atisaye, ba za a yi ba, an kansile atisaye, kowa ya je gida kawai huta. Sai aka tafi gida kawai aka je aka kwanta. A daidai lokacin bayanan da ya yi bayan wannan wasa suka fito kenan. Saboda Arne Slot ya bayyana cewa abubuwa suna iya faruwa kuma sun faru ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ya ce ƙwarai da gaske Liverpool ta yi rashin sa'a a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma ya ce abu mai kyau shine idan har za ka yi rashin nasara to ka tabbatar da cewa ka yi rashin nasara a wasan da kake da damar buga na biyu, kuma sakamakon wannan wasa na biyu shine abin da ya fi tasiri a wannan wasa da kai rashin nasara ƙwarai da gaske. Na ce masa ban ga laifinka ba, gaskiya ya faɗa, ya gaskiya ya faɗa. Dan na ga maka in Liverpool suka ci Tottenham 5 a wasa na biyun nan ko na minti ɗaya ba zan ji mamaki ba. Saboda Anfield ne. Yau kaga nan sun je da raunukan 'yan wasan Tottenham ɗin ma sun gagara cin su, gwagwarmaya da sauransu. Yau amma dai wasa na biyun nan a ranar Allah Tottenham su bi a hankali. In ba a maimaita musu shidan nan ba ma dai su gode Allah. Amma dai akwai rikici a gaban su ƙwarai da gaske wannan wasa na biyu.
Dan ka san ɓangaren tsaron bayan su ba tabbas, tsakiyar filin su sai a hankali, 'yan wasan gaban su dai gwamma gwamma Dominic Solanke yana cin ƙwallo ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin baya bayan nan. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Liverpool wannan wasa na biyu da za su fafata ƙwarai da gaske a gasar cin kofin wato Carabao ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Kai mu ajiye Tottenham, mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Barcelona. To a cikin sansanin Barcelona, kamar yadda ka sani, an yi rajista wa Dani Olmo da Pau Victor, an sahale musu. Kuma Barcelona ta tabbatar da cewa hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta sahale an yi rajista waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu na wucin gadi. Rajista ne dama da kotu ta ce ai na wucin gadi saboda adalcin kotun. Ka gane ai. Kuma rajista ne wanda za a musu na wata 3 masu zuwa. Saboda ana tsammanin za a ɗauki wata 3 nan ana fafutuka a kotu, ana bayanai daga sassa daban-daban saboda a warware zare da aba tare da ba da cikakken bayanin ainihin abin da yake faruwa tsakanin Barcelona da manyan hukumomi a ƙasar Sifaniya, hukumar gasar La Liga da kuma hukumar gasar Cikogo da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya. Shi yasa za a ɗauki wannan dogon lokaci. Don wannan kotu ita ce kotun da duk ƙasar Sifaniya ba wanda ya kai ta ƙarfi a harkar ƙwallon ƙafa. Sun je na matakin farko, sun je na mataki na biyu, duka shari'un da aka yanke dogo wato hukuncin da aka yanke duka ba su tafi ta hanyar da Barcelona take buƙata ba. Shi yasa ta ɗaukaka ƙara babban kotu, ko babban kotun a ƙasar Sifaniya a harkar ƙwallon ƙafa ta sa halewa Barcelona da ya rajista waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Kuma abin da bayanan suka tabbatar shine dama akwai doka wanda yake nan a gasar cin kofin La Liga a watan Agusta lokacin da suke neman hanyar da za su yi rajista wa Olmo. Wannan doka ita ce sai farkon watan Disamba ba su gaya wa kowa ba suka sauya wannan doka kamar da bayanai suka tabbatar. Ranar 1 ga watan Disamba aka sauya wannan doka. To ita kotu ta zauna ta dubi wannan abun ne ta wannan fuska. Saboda tuntuni Barcelona tana aiki ne tukuru akan matakin yin rajista waɗannan 'yan wasa a ƙarshen watan Disamba da wannan tsoffin dokoki da aka sauya su a farkon watan Disamba. To shi yasa kotu ta ce a'a, ai adalci. Yawwa, adalcin kotu shine ba da dama aka yanke wannan hukunci na yin rajista waɗannan jerin 'yan wasa na wucin gadi, kada ya zama na cewa wannan zama da za a yi na wata 3 an yanke musu, an tauye musu haƙƙinsu na murza wasanni ƙungiyar da suke taka leda kuma ƙungiyar da suke kontragi. Shikenan. Kuma bayanin gaskiya haka yake, dan dama jerin ƙungiyoyi a gasar La Liga sun ci so su gaba. Yawa, duk da na ga wani yana bayanin wai dama ai manyan ƙungiyoyi suna da doka na musamman, nace inda akwai doka na musamman na babban ƙungiya da ba mu zo nan ba. Saboda da tuntuni an yi rijista wa Dani Olmo da shi da Pau Victor an daga gaba. Shine kawai bayanin. Amma kuma saboda babu ɗan kafan shi yasa aka je kotu, kotu ta yi amfani da ƙarfinta da kuma adalcinta ta tilasta aka sahale waɗannan jerin 'yan wasa aka musu rajista. Bari ka ji mai shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spain ya faɗa. Kasan ɗan duniya ne a Tebas ba, abokin menene sunansa Usman Bala. Eh, abokinsa ne shi ma yanzu Tebas ne abokinsa, duk da ya ce ba shi ba ne, Florentino Perez ne. To shi Tebas ya zagi kowa da kowa ne ma. Yau har kotun ya zaga. Ya bayyana cewa shugaban wannan kotu a daidai wannan lokaci mutum ne wanda shi ya nuna kawai ya saurari murya ɗaya ne a cikin wannan kotu. Yawwa, wanda shi mai horaswancin shugaban gasar La Liga a nasa ganin ya bayyana cewa hakan ba shi ba ne wakilcin hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ko kuma ƙwallon kafa gabaki ɗaya ƙasar Sifaniya. Ka saurari mutum ɗaya kawai a cewar shugaban gasar La Liga a daidai wannan lokaci. Yace kuma sauran ɓangarorin gabaki ɗaya kowa ya shiru, kowa kuma ya watse a wannan lokacin. Har tambaya ya ce wai ina gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yace ka san da wa kake, abokin faɗan ka ne Florentino Perez, ka kira sunansa mana kawai kai tsaye masan da shi kake cikin kwanciyar hankali. To shine dai wannan rikicin su ne na cikin gida, mu ƙyale su kawai. Shikenan. Joan Laporta an bayyana cewa a daidai wannan lokaci a ranar Lahadi mai zuwa, a daidai lokacin da aka karkare gasar cin kofin Spanish Super Cup, zai gana da manema labarai, zai kuma ba da cikakken nasa labarin kan abin da ya faru maganar rajistar Olmo da kuma Pau Victor. Tunda ka san shi ma fa yanzu Laporta bayanai sun tabbatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya tana kallon sa kuma tana yunkuri na ganin ta maka shi a kotu da shi ma saboda rashin da'a da ya nuna da karawan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Dan ka san ya je filin wasan yana ta zage-zage, ina ga maka. Ya zagi wanda ya ci zarafin wancan alƙalin wasa ya kaza haka dai yana zaune shi kaɗan zai na wannan hayaniyar mutane suna jin sa. Kuma an ce wai a cikin hukunce-hukuncin da za a ɗauka ana iya dakatar da shi a kuma rage masa girma. Yawwa, ya ma bar shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nace duk wannan labarin banza ne, waɗanda suka zaɓe shi ne kaɗai suke da damar sauke shi. Shikenan kawai shine bayani.
Don ka san 'yan wasan Barcelona da ƙarfin hali, Lamine Yamal, Marc Casado, Pau Cubarsi, Pedri da kuma Fermin Lopez mutane ne wanda aka bayyana cewa sun yi yunƙurin janyewa daga tawagar ƙasar Spaniya idan da ba a yi rajista wa Dani Olmo ba. Za su ce ba su da lafiya ko kuma wani abu da ya shafi ba su shirya tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya ba. Da ce lalle kuna da ƙarfin hali ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin Barcelona nan da akalla wata uku kan lamarin ɗan wasa Pau Victor da shi ne Dani Olmo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mu karkare bayanan a daidai wannan lokaci da ɗan wasa Ronald Araujo. A daidai wannan lokaci, rahotanni da suke alakanta Ronald Araujo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗaukan ɗumi kawai suke ana tafiya. Wasu rahotannin sun ce ma a mako mai zuwa ana iya kulle yarjejeniya tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin ta sallamar da ɗan wasa wato Ronald Araujo ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Tattaunawa tana ci gaba da gudana a daidai wannan lokaci, duk da bayanan sun tabbatar da cewa a halin yanzu babu wata yarjejeniya da aka cimma, amma akwai tattaunawa da take gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Dan wasan fa shekararsa guda ne yarjejeniyar sabon kontragi a Barcelona. Dama ba zai sabunta ba, ku ce fanar da shi kawai shine maganar gaskiya. Tunda wasu rahotanni sun ce ya riga ya furta jerin 'yan wasan Barcelona cewa yana son barin ƙungiyar, musamman la'akari da cewar ƙwarai da gaske a halin yanzu Inigo Martinez shi da Pau Cubarsi sun samu mu'amala mai kyau a filin wasa, gashi kuma Barcelona tana shirin cefano Jonathan Tah a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kaji matsoraci, wallahi tsoro yake ji, ya gudu ne. Allah ka zo a fafata. Babban ƙungiya an ga maka dama cikin sauƙi ake samun riga ne. Haba malam, ka taho a zo a buga ta tare da kai. In aka buga aka taka nan ne zaka nuna cewa kai ma kana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ba wani shege. Wallahi da ga maka, amma ya gudu yanzu shi. Ya gudu. To Barcelona dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewa tana ganin farashin Ronald Araujo za ta samu akalla euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 kan wannan ɗan wasa, domin ganin cewa ta ci fa da shi ta kuma samu waɗannan kuɗaɗe a cikin aljihunta. Allah ya sauke. Ni dai ya gudu, wallahi ya ji tsoro. Kai to ni ma barin gudu a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a koda kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.